Ne shi a wajensa ma sai ya haya masa su kansu dan gungu daga kafirai ne. Bara ku ji bayaninsa. Ya rantse da Allah ban taɓa jin cikakken ɗan iska zindiki irin wannan mutumin ba. Da Allah ku saurara ku ji abin da yana da yawa, amma an ka tsaya ka saurara ka ji ko billahi ba kyau da mu je ka gani dai.
Yake ka ga yanzu hutun da kuka yi sallah ba masu katuna a kusa.
Kai ba ka sallah kenan.
Ai babu inda Allah ta'ala ce a yi ta.
To.
Ba umarnin Allah ta'ala ba ce.
Ba ka sallah ba ka laiha.
Dama duk ba umarnin Allah ta'ala ba, tunda mutum bai zai nuna wurin ba inda Allah ta'ala ce a yi. Duk wani aiki da ka zai ba na ibada matuƙar ba ayar wannan aikin banza ne.
To me matsayin su dan gungun da masussuka a wajenka?
Shi yasa nake son in gaya ma ni kar ka ɗauka cewa irin waɗannan mutane wannan suna akwai ayyuka da suke yi wanda irin ayyukan ku ne na wajen Qur'ani. Ina tabbatar maka.
Kamar me kenan? Me suke yi?
Eh?
Me suke yi na wajen Qur'ani?
Kaga irin sallah ku suke yi ɗaya kenan, suna yin azumi da watan sama, suna yin salati, suna faɗin wani abu a baki a matsayin shine salati, suna yin yankan suna na nema da faɗin bismillahi, suna fara karatun Qur'ani da faɗin bismillahi rahmanir rahim ko kuma faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sun yi da Qur'anai guda biyu nan wanda kuke cewa Hafsu da Warshu. Suna bin ƙa'idodin karatu, ƙarshen harafi da wasali kuma a ki karanta da wasalin, kamar alami ne sai a ce alamin. Suna haɗa karatu kuma wani haɗe ba. Akwai ayyuka da dama wanda duk suke yi irin naku wanda ku ganin suna yin wanda kuke goranta musu. Amma Qur'ani
Shi yanzu masussuka da ɗan gungun a wajenka musulmai ne?
To ai suna kan hanyar tahowa, baka jira ba Allah ta'ala ya kasa mutane kashi uku ba. Yace inna Allah, lalle Allah bi ibadi dangane bayan shi na kabiru mai ba labari basirin ko mai gani. Sai ya ce fa minkum daga cikin bayin. Yace zalimun nafsi, akwai wanda ya ha'inci kanshi, akwai wanda ya ce
Ba haka ayat take ba malam.
To faɗe da take.
Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
Yawa to ai dama jirawa ne cewa daga cikin bayin.
Kai ka karɓi gyara kawai ka ci gaba da maganarka.
Ai ba magana cewa ba a san wajen ba ne, a magana ce ta cewar in ɗauko maka cewar lallai Allah ta'ala daga bayan shi bayan manzon dan asalin magana cewa ya wallazi wannan auhayna ilaika da muka yi wahayi zuwa gare ka min alkitabi ne gare kafin sai ya ce huwa alhaqu, wannan shine gaskiya. To shi din sai Allah ta'ala
Ba min alkitabi ba ne, min alkitabi ne.
Min alkitabi saboda wannan adin Allah ta'ala ce a karanta shi, in ka ce min alkitabi ka haɗe na ɗaya ka yi sabo saboda
Ba cewa min alkitabi sai ya ce min alkitabi.
Min alkitabi, min alkitabi na daga littafi.
Kamar a ce min ar rasuli kenan ko?
Min al eh.
Kamar a ce min ar rasuli kenan, ba a cewa min ar rasuli.
Sai dai min al rasuli. Amma in ka haɗe ba umarnin haɗe ai. Kafin Qur'ani ba inda Allah ta ce haɗe, umarnin bayan da suka ce haɗe, ko dalilin haɗe mar irin wannan haɗin na jikin alkitabin ba a karanta shi. Ko Allah ta cewa da karanta ma.
Yanzu dai faɗa min makomar su ya haya ɗan masussuka da ɗan gungu a wajenka, musulmai ne ko kafirai ne?
Shi ne da Allah ta'ala ce sun musanna aure sana alkitab sai muka gadar littafin alladina ga wanda aka faina muka raba min ibada daga bayan mu. To daga bayan sai ya ce fa minhum daga cikin su ya ce zalimun nafsi, akwai wanda yake azalimi.
Wala afuwan, dan karanta ma ayar, karka sa fassara ka kawai, karanta ma ayar gaba ɗaya kai tsaye. Karka sa fassara ka.
A to ai kuma fassara in za ta fito ma abinda nake son haka.
Sai ka gama, idan ka gama kuma sai ka gaya mu ma'anar ayar.
Aiki biyu kenan, ai karatun su kenan, amma ina karantawa guda guda ina fassara ma ga yadda Allah ta'ala ya faɗa.
Ka karanta ma ayar kai tsaye, kamar ka ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Kai ma karanta min kamar haka mu ji.
Shi ne sai nake cewa kan shi kuma Allah ta'ala cewa ya da na mudu zai bushara da gargaɗi wa Qur'ana da Qur'ani farakana da mu muka rarraba shi kuma a rarrabe ya ce
Yanzu baka amsa mu wancan tambayar ba Malam Usman, baka amsa mu wancan tambayar ba. Nace ka karanta ma ayar kai tsaye, kar ka sa magana ka ta Hausa, magana ka ta yaran ka ba Hausa ba kai, afwan, ka ce kai ba Bahaushe ba ne. Ka karanta ma ayar kai tsaye, kar ka samu maganar ka a ciki, kar ka samu yaran ka a ciki, karanta min yaran Qur'anin gaba ɗaya haka, kar ka samu yaran ka a ciki. Thumma aurasna.
Kana ji na?
Na'am.
Sai na ce shi kuma Allah ta'ala ni yadda na ga ya ce a yi haka zan yi wa'azi, in ina yi ina faɗan ma'anar ga yadda Allah ta'ala faɗa, ba kai yadda kake so zan ma ba, yadda Allah ta'ala ce a yi haka nake yi.
Ana karanta Qur'ani a cikin sallah?
Ai wannan sallah kuke ba inda Allah ta'ala ce ita ce sallah.
To a'a, ana karanta Qur'ani a cikin sallah?
Ai baka san me sallah ba, shi yasa kake cewa ana karanta Qur'ani a cikin
To ai yanzu na zo ka sanar da ni ne, ana karanta Qur'ani a cikin sallah?
To wannan abubuwan da kuke kuna kallon ɗakin Ka'aba
Ba namu ba, ba namu ba, naka. Ai yanzu aje namu, nakan kuna karanta Qur'ani a ciki?
To bari ga me sallar dan ka san ma me Allah ta'ala ce.
Ni ba sallar gaba ɗaya ka cokan nake so ba, tambaya ce, kana karanta Qur'ani a cikin sallah, eh ko a'a?
Ai sallar da sai ka san sallar ma sannan za ka san cewar ga abin da za a yi.
Wannan tambayar amsar ta ba za ta fito fili ba kenan, Usman. Kana karanta Qur'ani a cikin sallah ko baka karanta? In ka ce baka karanta sai mu ci gaba, in ka ce kuma kana karantawa shikenan.
Yo ai na gaya ma da ka gane me sallar da baka ma wannan tambayar ba yi. Kai abin da ka ɗauka wannan kallon ɗakin Ka'aba da kuma a kalli wajen a ce Allahu akbar, duk Qur'ani ba inda Allah ta'ala ce ya ce a kira shi da akbar, wai Allahu akbar, wannan kalmar sako ce ga Allah ta'ala, an ga
To mu aje wannan yanzu, kai taka sallar nake so na ji, akwai Qur'ani a ciki ko babu? In ka ce babu kawai shikenan fa, ba sai ka gaya min yadda kuke ba.
Sai nake son in gaya ma cewa ga yadda Allah ta'ala faɗa, mu masu imani da Qur'ani cewa ina al-salata, lalle sallah ya ce kana ta kasance ala al-mu'mini, a gwanda masu imani ya ce kitaba littafi ce. Littafi shine sallah.
Okay, littafi shine sallah.
Ya kuri wannan, sai Allah ta'ala ce da annabi to aqima al-salata, ka tsaya da littafin nan liduluki al-shamsu, daga kullum rana ila gaskiya al-laili har zuwa dare. Kaga umarnin da ya ne lalle littafin nan shine sallah.
Okay, na fahimta, na fahimta. Usman, yanzu a wajen ku wannan sallar da muke azhar, la'asar, magariba, isha'i duk ba ibada bace?
Ai babu ma inda Allah ta'ala ce a wata sallah ba azhar ko la'asar, ba wajen kwarkwar ana.
Kawai duk inda aka yi maganar sallah ana nufin littafi.
Yawwa, akwai inda yake juya ta zama karatu, kamar misali da ya ce da annabin wa aqima al-salata, kuma ka tsaye da dokar nan.
Yanzu sallah ta koma doka kenan.
To ai littafin Allah ta'ala ai shine doka, shi yasa ya ambace suratu ba surori ba. Ku ne kuke ta Qur'ani surori, ƙarya ƙarya ce wallahi duniya da ke. Shi Allah ta cewa ya suratu sura ce an danna muka saukar. Abinda Allah ta'ala suka shi kira sura ba surori ba, amma yau duniya ga
To Usman, kana jina? Kana Wannan yare naka da kake gwamutsawa da Qur'ani, ka gane?
Ina jin ka.
Tunda yanzu kai ka ce sunan wannan yaren naka ba Hausa ba. Wannan yare naka da kake gwamutsawa da Alƙur'ani, haka Qur'ani ya sauko da wannan yaren koko kai ne ka sa yaren a cikin Qur'anin?
Ya sa me?
Wannan yare da kake gwamutsawa da ayoyin Qur'ani, in ka ja aya sai ka sa yarenka, in ka ja aya sai ka saka yarenka, haka Qur'ani ya sauko koko?
Da aya Allah ta'ala yake ba manzo da mu labari.
Baka bani amsa ba, baka bani amsa ba. Ayar da kake janyowa, idan ka janyo aya sai ka sa yarenka a ciki, in ka janyo aya sai ka saka yarenka a ciki. Nace haka Allah ya saukar.
In kai tambaya sai ka bari kuma in gaya ma yadda abu yake, ba wai ka ce sai ka sa ni in faɗa abin da kai kake so ba.
A to ai amsa ce ga tana a fili mai sauƙi kuma.
Shi da kuma nan ka zo ba ai. Allah ta'ala cewa da ma'aiki wa atla alayhim, karanta a gare su na ba annuhi labarin annabi Nuhu in kana da qaumi, an yi lokacin da yake da mutanensa, ya qaumi, ya mutane na, in kana kamar alaikum, in ya karance ne muku.
Kana maimaita, kana tambayar da nake maka akan ayar kuma kana maimaita min abin da nake tambayar ka akai. Ka ja aya sai ka sirka da yarenka, ka ja aya sai ka sirka da yarenka. Haka Qur'ani ya sauko, sai ka ce eh, sai ka ce a'a.
Wannan kaulin zai warware wannan matsalar, bari in je ƙarshe ka ji ma'ana abu. Amma ba kai ka ce wani yadda kake so eh ba Qur'ani ba haka Allah ta'ala zo da shi ba. Allah ta'ala
Ba haka Allah ya saukar ba, ba haka Allah ya saukar ba, garwaye da yarenka.
Shi ne ka bari wannan karanta ma wajen mana ka ji amsa, ya za ka tare ka ce wai can amsa take inda baka so a je din.
To je ka, je ka. Na san ayar da zaka jawo tana cikin suratu Yunus, na santa, in kana kabura alaikum, ci gaba.
Babu wata sura a Yunus, duk Qur'ani wallahi ƙarya ce, ba wata sura mai suna Yunus, Allah ga da malam.
To janyo ayar.
Yawwa, dan Allah ta'ala cewa suratu sura ce an zanna muka saukar. Abinda Allah ta'ala suka shi kira sura ba surori ba, duniya take wa Allah ta'ala musu. Shi ya ce sura ya sauka, ku kuna cewa surori, wannan ƙarya ta Allah ta'ala ne, kafirci ne Allah ta'ala.
To ci gaba.
Cewa yau wa anzalna fiya muka sauka a cikin ta ayati ayoyi bayyinati bai na nuna Allah kuma bai wani kuɗin ta akilin ko hankalta a cikin abin da ya sauka wanda shi ya kira sura cewa ayoyi ne wa surori ba a ciki. Saboda haka sai Allah ta'ala ce da ma'aiki wa atla alayhim karanta a garin zaba a nuna labarin annabi Nuhu iz qala liqaumi an yi lokacin da ya ce mutanensa ya qaumi ya mutana in kana kamar alaikum in ya karance ne muku ciwo makami matsayina wanda kiri wa Aya ayoyin Allah.
Kabura shine ciwo.
Dan Allah kai guri in yana karanta aya kana shigowa kana neman ka dakushe wajen.
To shike da ci gaba.
Domin shigowar ka alama ce ta kaji wani waje bai ma daɗi ba, kai haƙuri mu na aure kuke wani lokacin muna jin ku amma dai kawai san ba daidai ba ne.
Ci gaba, ci gaba Usman, ci gaba.
Ya ce to ya ce in kana kamar alaikum in ya karance yana damun ku makami matsayina wanda kiri tunatarwa ta da ayati Allah da iya ayon Allah. Kenan kaga a nan farko ma shi ma abin da ya tunatar da iya ayon Allah yau ga duniya ta je tana tunatar da bayi ɗan uwansu da abubuwan da ba a yi ba. Shi ko Allah ta'ala asali cewa duk wanda ya kare ta ayoyi shi ne kona wannan ba wanda ya kare ta abubuwan da ba a yi ba. Ya ce to fa'adnu amraku ku tattara al'amuran ku wa shuraka da ababen tare ta ku. Kuma sannan la yakun amurku kada al'amuran ku ya kasance alaikum a gare gummatan alfe. Kuma sannan agru ilayya ku zata zuwa gare ni wala tunduruni kada wanda ya saurara min. Wannan abun da Allah ta'ala ya ba manzo na labari shi Nuhu da harshen mutanensa can ya faɗa ba harshen ɗaya da annabin ƙarshe ba. Amma yau da aya Allah ta'ala ya juya ma manzo ana madu dan ya gane a cikin harshen da ya sauka mashi wancan abin da Nuhu ya faɗa ga mutanensa daban, ma'ana wancan harshen daban.
Yanzu dai Usman ka tabbatar ma annabi Nuhu ba balarabe bane, sai ka kama aya da ta nuna cewa annabi Nuhu wani yaren yayi ba larabci ba.
Shi ma wannan da ya zo da Qur'ani ba balarabe bane, ba larabci ba wani yare mai suna larabci da
To da wani yare yayi magana?
Shi Allah ta'ala bayi ya halatta musu harsuna don su daga fahimtar junansu, amma babu da daidai da Allah ta'ala samu suna.
To dan adam Allah ya sanya wa dan adam suna.
Dan adam da aya Allah ta'ala ce ya yarda bayi sunan da kusa kar ku sa sunan sabo irin kamar a kira ka kafiri ko fasiki ko mushriki.
amma Ya halarsa a kira ka Usman.
Ai Allah ta'ala ne ya halarta domin cewa wala tanabazu bi alqabi.
To
kar ku bai
shine kuma ya halasta magana da kowace yare.
Kwarai kuwa.
A'a. To kaga shi dai bai ambaci cewa ka sa sunanka Usman ba, ko babu inda Allah ya ce suna Usman yana da kyau. Babu inda ya faɗa yana da kyau, babu inda Allah ya ce ka sa suna Usman.
Ga inda aya ta bayyana wa mutane cewa lakabin da kawai bai so shine lakabin sabo. Kamar yanzu duk wanda
ya to shi Usman din dan ka tabbatar mana Usman babu laifi, me ma'anarsa?
Shine na ce da kai ai kuka annabawa da Allah ta'ala ya sanya musu idan ka duba ai baka saka fassara sunan annabi ba ka ce ga fassara, saboda in ka fassara kuma za ka yi sabo. Domin kamar annabi Yahaya da Allah ta'ala ce zai ba annabi Zakariya.
Yanzu kai Usman tsaya dakata da Allah. Na fata ka fa ina bin ka bashin abin nan bashin magana. Kana kawo aya, in ka kawo aya da yadda Allah ya saukar da shi a yaren Annabi Muhammad wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Kana karanta mana aya da yaren Annabi, kuma da yaren annabin nan sai ka sirka da yarenka. Shine na tambaye ka haka Qur'ani ya sauko, kaga ba haka Qur'ani ya sauko ba.
Allah ta'ala ya gaya mu shi manzon na ƙarshen cewa Nuhu ga abin da ya faɗa, kuma Nuhun nan ba harshen su ɗaya da manzon ƙarshe ba, domin wannan aya da karanta
tabbatar maka cewa ba harshen su ɗaya ba.
Saboda Allah ta'ala ga wannan aya da karanto ta bayyana hakan. Allah ta'ala ya ce wannan wanda karanto wanda Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin yake gaya na ƙarshe game da annabawan suka wuce kafin shi, dan yanzu ban da shi a cikin magana. Ana ba labari akan manzannin suka wuce ne kafin shi, ya ce wa ma arsalna min rasulin ba mu aika da wani ɗan aike ba i la fate bi lisani qaumi fate akan harshen mutanensa, dan me yace bayyana lahum dai bayyana musu.
To ai wannan aya bata nuna mana bambancin harsunan su ba ai.
Ta nuna domin Allah ta Qur'anin bi lisanika da harshen
ka. Shiwa.
Shi manzon da aka saka mu Qur'anin.
To kai harshen ka ina yake a cikin Qur'ani da kake sirka shi a cikin Qur'ani, kai harshen ka?
Shi yasa sai Allah ta'ala yake ba mu anamar labarin cewa Annabi Nuhu da muka aika ya mutanen sa bayani da harshen sa.
Shi ma ɗan harshen ne. To maganar da Nuhu ya ga mutanensa can da harshen wancan da ba harshen wannan manzon ba, sai Allah ta'ala ya ɗauko ta da aya, ya nuna Allah ta'ala ce mai aiki da aya kuma.
Aha.
Eh, shi yasa tun da
Yanzu dai a taƙaice Usman yana so ya tabbatar min cewa baya sallah.
A ina sallah, sai dai ba irin sallar da bayan suka tsara muku ba. Ku wajen ku wannan
To wace sallah kake yi? To wace sallah kake yi?
Ba sallah ba.
Gaya mun sallar da kake yi, Usman.
Kai da dokokin Allah ta'ala.
To Allah ya ce me? Allah ya faɗa game da ɓarawo?
Allah ta'ala ya ce barawo alsariqu barawo wa alsariqatu barawo fa aqta'u aydiyahu ma, ku yanka hannayen su biyu, amma ku altafan da ba na Allah ba, altafan malamai, sai kuke dace hannun barawo kuma guda ɗaya. Shi ko Allah ta'ala hannayen guda biyu na barawo da hannayen guda biyu na barawo guda ko ne a yanka, ba dacewa ba.
Ka tsaye da wannan dokar? Usman, ka taɓa aiki da wannan dokar?
Eh. Wata doka?
Wanta ta Allah ga ta nan da ya ce a yanke hannun ɓarawo.
Ba yanki ba, yankawa. In ka ce yanki aka ma ne, wannan sabo ne.
To ya ake
Duniya ba ta gane abin da Allah ta'ala ya yi ne.
To ya ake yi?
Yanka ka hannun kawai za a kama a yanka, wannan ma kama a yanka, shikenan.
A'a, ka taɓa yi to dan ka tsaye da dokar Allah?
Ayo, ai shi Allah inda kai imani da abun da ya ce ko da baka tana ba kai mashi, shi dai Allah ta'ala kai imani gaskiya, amma
Ko ba ka yi ba? Ba ka yi aiki da dokar Allah ba, ka yi aiki da dokar Allah ba kenan, Allah zai tuhume ka.
Ai kai na ɗaya kaga ni nan wato ba hukuma bane ba ni mana kamar ni ba.
Ina ne Allah ya ce sai hukuma ne za su yanka hannun?
Shi ne sai na ce da kai ni nan ba wasu bane ƙarƙashi na.
To shi nake ba, a ina ne Allah ya ce, a ina ne Allah ya ce sai idan da wasu ne ƙarƙashin ka zaka tsaye da dokarsa?
Inda muka yi Allah ta cewa ya da mai mu da annabin kuma ya ce mu kore fa, ya ce wa ana ahkum, kuma lalle ka hukunci bai nawa tsakanin su bima anzala Allahu, da iya abin da Allah ya saka min kitabin daga littafi.
A ina ne Allah ya ce sai kana da wasu ƙarƙashin ka zaka tsayar da hukuncin sa? Tambayar da nake maka kenan.
Manzon da ya aiko cewa ya shi wa ana ahkum, kuma lalle kai din ka hukunci bai nawa a tsakanin su da Ma anzala Allahu, da iya abin da Allah ya saka.
Banda kai kenan. Banda kai kenan. Banda kai kenan.
Kenan ni ma nan na gaya maka idan da waɗanda ni ma nake karantarwa lalle zan hukunci a kansu in dai sun
Yanzu dai baka karantarwa.
Yau ga wa'azi yanzu rayuwa ta zo da wa'azi ba ɗalibai nan gaba na.
Tunda kana karantarwa kaga sai ka fara yanka hannun mutane. Sannan kuma gashi Allah ce tsaya tukun. Gashi Allah ce fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad. Idan watanni masu alfarma suka shuɗe, Allah ce ku kashe mushrikai. Kai aiki da wannan aya?
Ba inda yake a kashe mana wannan littafin ku ne.
To Fassara mun, fassara mun.
Fa iza, to idan an sadaka suka yi al ashhur al hurum, shahar shaharu masu kariya, sai ce fa abtuhu al mushrikina.
Sharu su ne masu kariya?
Eh.
Ban ji yaran naka da ka saka a ciki ba.
Al hurum, al ashhuru hurum, shahar shaharu masu kariya, sai ce to fa abtulu al mushrikina, ya ce to sai ku ci gaba da yin wa'azi ga mushrikai masu yin tarayya da dokokin Allah ta'ala. To in da ba kisa bane ba. Ai masu imani cewa wa in ta'ifatani, idan wani jama'a biyu min almu'min daga cikin masu imani aka tattalu suka yi fada, kaga ba suka yi kisa ba.
In ka tattalu dai.
Eh.
In ka tattalu.
Aka tattalu ba i bane, ai a ne, ai irin nan da Allah.
I ne, a zaka tabbatar mun da naka shine gaskiya.
A ne, saboda irin shi ɗaya da na cikin sunan Allah, wanda ko a wajen Qur'ani Allah ta'ala cewa da ma'aiki wala in sa'alta da Allah ka tambayi arna man kana ka alfawati wa ya halitta mai wa al'adar ƙasa wasa kara alshamsa ko rana wa alkamar ko da wata, yace la yaqulu
Wasakkara shamsa, wasakkara shamsa.
Eh.
Wasakkara shamsa.
Wasa kara alshamsa yake ba wasa ba wasa.
To ai Ni yanzu ba Usman na ce ka karanta mun Qur'ani, kar ka sa yarenka a ciki, ko dole ne sai an sa yare? Ba ba a yin tilawa.
Yo, ai shi Qur'ani Ai ba ne.
Ko a wajen A wajen ku babu tilawa?
Qur'ani ai shi ba. Yo, tuna ai shi nake yanzu.
To yanzu misali ka karanta mana, ka cire min yaren naka a ciki, sai ka karanta min kawai zallan Qur'anin.
Ai abin da baka dago yanzu nan ayoyin Allah ta'ala yake karantowa, to dama haka manzon yi haka Allah ta'ala umarci yace adana ta ma.
A'a, abin da nake so shine sai ka ɗauki Qur'anin, in ka ɗauko Qur'anin aya sai ka kai, sai ka karanta mai ita, kar ka sa yaren nan naka a ciki.
Wato ka ki gane, wato kai ko ba kurin ko abu da ka tilawa kawai karanta Qur'ani zu ba haka tilawa take ba wajen Allah ta'ala.
A'a, to wannan yaren naka dan Allah ka cire min, ni ma ai ina da nawa yaren. Ka cire min.
Shi ba
Ba na son yaren naka a ciki. Ai Allah bai wajabta min na yadda da yaren ka ba ai.
Wai
Ɗauko larabcin, iya larabcin Qur'ani sai ka fassara min shi, ka fassara min shi iya gwargwado, misali kamar na sakan 20 haka. Kar ka sa min yaren ka a ciki.
Sai na ce da kai yanzu da Allah ta'ala ya ce suratu anzalna ha faranna wa anzalna fiha ayati bayyinati la'allakum tadhakkaruna. Wannan abun in na faɗa haka kawai ni waɗanda ke karanta ba za su gane me Allah ta'ala ya ce ba, tun ya buɗe min ƙirji ya gane da ni. Dole ne sai na ga
Okay, yanzu wannan ganarwa kai ma wahayi aka yi maka kenan.
ba waye aka yi, amma dai Allah ta'ala yana cewa man yuri da Allahu, duk wanda Allah ya nufin an yi hadiyu
Ina zuwa. Eh, to yanzu wannan kai ma Allah ya maka wahayin fassarar Qur'ani kenan.
ba wahayi ba, ai baya wahayi shi ba daga bayan manzon ƙarshe, iya kan manzo wahayi ƙare, amma dai
To kai kana da malami ne?
ai ya faɗa ya ce wa lazina wa'anda jahadu fina suke ƙoƙari ta tare da mu yayi wani alƙawari
Kana da malami ne da Usman, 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 saurare ni.
lalle sai mun da na hanyar mu wa ma
Saurare ni ka ji. Tashi hankali.
ina karanta bayani na Allah ta'ala ka riƙa bari in sauka, amma lokacin da ka shigo ai ba zan bar aya bai in saurari zancen ka.
Ai kai ma kana daddace ayar, ai kana shigo da maganar ka a ciki. Da haka dan ni ma na shigo da tawa maganar ba zai zama to laifi ba ai.
A'a, ai ni lokacin da karanta kai laifi kake domin aya Allah ta'ala yadda Allah
A'a, kai ma kana shigo da maganar ka a ciki. In ka ɗauko aya kana shigar da maganar ka a ciki, kuma wanda wannan magana a kansa muke tattaunawa. Ka ce ba wahayi kai, tsaya tukun, tsaya, ka ce ba wahayi aka yi maka ba.
yanzu da
Shin na ce to kana da malami ne da ya karantar da kai?
eh ai Allah ta'ala shine
A'a, kana da malami ko Allah shine malamin ka?
baka da abin da Allah ta'ala faɗa ba
Allah shine malamin ka?
cewa yawa lazina jahadu fina, duk masu neman sai sun gane mu, Allah ta'ala ya wani alƙawari ya ce la nahdiyan nahum, lalle sai mun shirya su kuma da hanyoyin mu. Shi Allah ta'ala eh
Ta hanyar wahayi kenan? Ta hanyar wahayi kenan zai shiryar da kai?
cewa ya tabbata
Ta wata hanya zai shiryar da kai?
ka ji mana yadda Ali ya faɗa. Kai abin da kake so kawai ka nuna ma abin da kake so in gaya ma shi ko Allah ta'ala
A'a, to kai yanzu shi kenan kai ta zuba mun surutu kan na tambaye ka, ka zo da bakin abubuwa kan na tambaye ka. A yanzu duk wannan abubuwa da kake yi, kaga ni ba ko ne, ban taba jin su ba, ban taba jin su ba.
ai mun ba ba
To kaga dole in maka tambaya. Saboda haka kaga in ka ɗauko gaba, idan ka ɗauko gaba ba zan bari ka tafi ba sai na tambaye ka.
ni dama wannan
Amma alhamdulillah yanzu kana fito da mutane suna gane wane ne kai.
to ai gaban da kace
Ba yanzu dai tambayar da maka, ka ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya faɗa cewa waɗanda suka yi ƙoƙari, aha, za mu shigar da su ta farkin mu, za mu shigar da su ta hanyar me, ta hanyar wahayi koko?
wa eh suke ko shi Allah ta'ala da ya ce lalle sai ya shirya da su, ai hanyoyin Allah ta'ala yawa ne da su an ga malam.
To ta wata hanya kai Allah ya shigar da kai cikin hanyoyinsa masu yawa?
Ai shi bai faɗa ba, amma dai ya ce da shirya kuma yana shirya wai.
A'a, to ai ya kamata ka faɗa, ai kai ka ce ga kai ba kai aka shiryar da kai din ba, kai aka shiryar da kai, kai ka fi kowa sanin hanyar da aka shiryar da kai, sai ka faɗa mana ta hanyar da aka shiryar da kai.
Ba shi hanyar da kawai zai buɗe kamar yadda ya faɗa ya ce man yuri da Allahu, duk wanda Allahu ya nufin an yi hadiya hude shirya da shi, sai ya ce da ja sanar sai ya buɗe girgi lil Islam ga bika wuya kawai ya zama ka wuya da zalan ka ji aya kai da Allahu ta'ala shi zai shirya da kai kuwa.
Eh. Eh.
Amma aya kai girman kai ba zai shirya da kai ba.
Eh. To kaga baka faɗa mana ta hanyar zai shiryar da kai ta hanyar buɗa maka kirjinka kenan ko?
Dan ya yawwo, shi Allah ta'ala ka ji abin da bala ce i dabar allazina duk wa'anda amanu suka imani wa amilu asalihat suka aikata ayyuka na gare ce ya hadi wa qawmi nan su ya shirya su irin imanin su.
Ya bi rabbuhum bi imanihim. Tajri min tahtihim al-anhar cikin surat Yunus.
Amma kai kake ta wannan kariya kake Allah ta'ala ba inda Allah ta'ala ce wa Qur'an ta ko zuci su babu.
Sai dai mu ce su wata sura. Wai ina zan ga Qur'anin ka ne, Usman, Qur'anin ka, ka kawo min Qur'anin ka in gani yadda yake.
Sai dai ka ce ai ba Qur'ani ne ba ne, Qur'ani Allah ta'ala ne.
A kai wanda ka karanta, na san ba haifarka aka yi da shi ba ko ba wahayinsa aka yi maka ba. Qur'anin da ka karanta a gaban malami sai in gan shi a hannu.
Shine kuma wanda ya je ko ni da zaka daure na tunda ai an ce ka kake kai daure.
Wallahi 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 Usman, kana ji na?
Eh.
Idan na zo, idan ka ce za ka nuna min Qur'anin na gan shi, Babu wannan sura din, babu, kawai iya tsoron Qur'ani ne, aya gashi nan zuru haka, babu ayoyi, iya tsoron Qur'anin, ka nuna min shi a hannu na gani. Ka mun wannan alkawari?
Malam, ka ce wai babu surori dama ba
Ka yi min wannan alkawari, ka fahimci magana ta, karka zille. Ka yi min wannan alkawari, dan zo sai ka nuna min Qur'anin ka gashi nan, kaga sai ka gaya min shi annabi ne ya rubuta maka ko Allah ne ya rubuta maka.
ƙwarai kuwa. Ba Qur'ani na ba, Qur'ani na Allah.
Sannan kuma a'a, tsaya mana da Allah, tsaya, sai ka nuna min Qur'anin da gashi nan babu sunan sura a jiki, babu kuma ayoyi a jiki, babu ayoyi daga aya ɗaya zuwa kaza, a ce wannan aya ɗaya, babu.
Ai ta kai Qur'ani.
Sai ka nuna min Qur'anin gashi nan haka, mushafinsa, takardarsa a hannunka. In ka nuna min shi kuma zan duba.
Yawa,
Sai kuma ka gaya min wanda ya rubuta maka.
kayan da ka ɗauki ya ɗauki Qur'ani ba ne ko?
Na'am?
Kayan da ka ɗauki ya ɗauki Qur'ani ba ne, ka riƙa cewa Qur'anin Allahu.
Eh?
Ai da ta kai Qur'ani na nake ni Qur'anin ba ne, Qur'anin Allahu ne.
To dai ai dai akwai littafin Qur'ani yanzu a hannunka na Allah ɗin ko?
Yawwa, to ka ga ka faɗi daidai, amma in ka faɗi abin da yake ba na Qur'ani ba.
Akwai? To akwai? Akwai? Akwai?
Shi Allah ta'ala wato
A'a, da Allah tsaya, akwai?
cewa ya wai shi kun haka Allah ta'ala ya tabbatar da gaskiya bi kalmati da maganarsa. Kai kana neman ka ce da wai abin da ya kan takarda. Dan wanda ai akwai sunan maganin da aka buga littafin da sunan mai.
A'a. To na zuciyarka wahayinsa aka yi maka?
Qur'ani
Tsaya tukun, na zuciyarka wahayinsa aka yi maka? Ba gani kai a rubuce ba?
Sai na ce da kai in dai Qur'ani ne, akwai garin ma da aka buga shi, akwai sunan da ya buga shi, shi ma Qur'ani ne.
Gani kai a rubuce? A'a, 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 wa ya buga shi?
Irin garin da suka rubuta an buga shi a wuri kaza, shi ma Qur'ani ne. Shi abin da yake
Zaka nuna min wannan Qur'anin babu aya daga wannan zuwa wannan a rubuta lamba, babu wannan daga wannan a rubuta lamba. Zaka nuna min wannan Qur'anin?
ai dama wannan Allah ta'ala ya faɗi bayan da suka yi haka, kuma ya ce duk sai ya kuna.
A'a, kai naka Qur'anin Allah wanda yake hannunka yanzu.
Ba na wa kai kare gyara.
To eh, Qur'ani, eh, Qur'anin Allah wanda aka saukar manzon Allah ko?
Yawa,
Wanda kuma yanzu yake hannunka.
eh,
Na faɗa daidai?
ƙwarai kuwa.
To zan iya zuwa na zo na gan shi babu waɗannan abubuwa duk da kake inkarin sa an saka? In ko akwai, to abinda Allah ya kake so, ayar da kake so ka janyo min ka ce Allah ya zargi masu yin wannan, to kai ma fa ya shafe ka.
A ai ba ni ne ba, wanda ya laifi shine mai laifi a wajen Allah ta'ala. Wa man yaksub isma, ko wanda
A'a, to kai ya kai ka karɓar Qur'ani mai laifi, ya kai ka karɓar Qur'ani mai laifi har aka sanya waɗannan abubuwa a ciki wanda suke marasa kyau, kuma ka ɗauka ka karanta, ta ya kai ka samu amincin ba a sa wani ayar da take ƙarya ba ma a ciki?
eh, Na ɗaya ba na karanta su, na biyu ban imani da su ba, amma Allah ta'ala tun da ya faru wanda suka yi abu ya ci zai kona su ma.
Ba ka karanta me? Ba ka karanta me?
Irin wannan abubuwan da kake ni kumsa kuri lambar aya, wai a zo kaza ka ce aya ta ɗaya kaza kaza, aya ta biyu kaza, babu. Kan ya ce malam da wannan bismiloli a saka ba wani aiki kwata kwata a
Ai shi nace ba, shin nace kana ji na yanzu zan zo ni zala ai.
ina jin yawa. To in ka zo ka tsaya nan sai ka bugun wasa yanzu same ka wurin.
To amma fa da sharadi zaka nuna mu wannan Qur'anin da bayi da wannan a ja aya a ce lamba ɗaya, a ja aya a ce lamba biyu, zaka nuna mu wannan Qur'anin.
Ai Allah ta'ala ya faɗi, ya gaya wa manzon wannan abun da aka yi ba Qur'ani bane.
To akwai naka wanda babu shi?
Ba nawa ba, na Allah.
To akwai na Allah wanda babu shi, wanda yanzu yake hannunka.
Na Allah ta'ala ne ya gaya wa manzon cewar mu
Na Allah, eh, na Allah tsaya, akwai littafin Allah wanda ya saukar manzon Allah wanda babu wannan ayoyin yanzu haka a hannunka, na zo na gani?
Sai na ce da ka zo, sai na ce da kai ai Allah ta'ala ya gaya wa manzon.
A'a, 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 in zo.
Ka zo.
Ayar Qur'anin da Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, irin naka wanda yake hannunka, wanda babu wannan sura, ba a rubuta sura kaza, kuma ba a rubuta daga wannan aya zuwa wannan a sa lamba, daga wannan aya zuwa wancan aya a sa lamba.
Yawa,
Zaka nuna min shi ko?
sai na ce da kai ai mai Qur'ani
Za ka nuna min shi, karka je ko ina Usman, Usman, karka je ko ina.
don sama da hujjar mana.
Karka je ko ina. To ai ka tsaya mu dandake wannan magana mana, gudu kake ka tafi ina, saurin me kake?
Sai na gudu sai ma ne Allah ta'ala da ya zo da Qur'ani ya gaya wa manzon.
Dan zo ai yanzu dai magana ta kare. Dan zo ka nuna mu wannan Qur'anin, kan na zo in kashe mai na in zo kuma in kira ka kake ɗauka. Za ka nuna mu wannan Qur'anin, in baka ɗauka ba, idan na zo baka nuna mu wannan Qur'anin ba kuma ko in.
To fa ga wani sabon ɗan ƙalaƙata nan, ɗan tatsi ne. Shi a wajensa ma sai ya haya masa su kansu ɗan gungu daga kafirai ne.
Bara ku ji bayaninsa. Ya rantse da Allah ban taɓa jin cikakken ɗan iska zindiki irin wannan mutumin ba. Da Allah ku saurara ku ji abin da yana da yawa, amma in ka tsaya ka saurara ka ji ko billahi ba kyau da mu je ka gani dai.
Yake ka ga yanzu hutun da kuka yi sallah ba masu katuna a kusa.
Kai baka sallah kenan.
Ai babu inda Allah ta'ala ce a yi ta.
To.
Ba umarnin Allah ta'ala ba ce.
Baka sallah baka laiha.
Dama duk ba umarnin Allah ta'ala ba, tunda mutum bai zai nuna wurin ba inda Allah ta'ala ce a yi. Duk wani aiki da ka zai ba na ibada matuƙar ba a ayar wannan aikin banza ne.
To me matsayin su dan gungun da masussuka a wajenka?
Shi yasa nake son in gaya ma ni kar ka ɗauka cewa irin waɗannan mutane wannan suna akwai ayyuka da suke yi wanda irin ayyukan ku ne na wajen Qur'ani. Ina tabbatar maka.
Kamar me kenan? Me suke yi?
Eh?
Me suke yi na wajen Qur'ani?
Kaga irin sallar ku suke yi ɗaya kenan, suna yin azumi.